Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar da shirin kamar a kullum. Yau insha Allah za mu fara da jaridar Le Reporter, inda shafinta ta rawaito Issa Tchiroma ya kawo ƙarshen shirunsa bayan ya ɓace daga idon jama'a tun ranar 5 ga watan Nuwamba. Dan siyasar ya bayyana a wani faifan bidiyo a shafinsa na Facebook a ranar Lahadi 9 ga watan Nuwamba 2025. A cikin wannan faifan bidiyon ya yi tir da bikin rantsar da shugaba Paul Biya. A ranar 6 ga watan Nuwamba, al'ummar Kamaru sun ga yadda aka yi garkuwa da su a jihar su, kuma abin kunya ne. Ina ba wa gwamnatin Biya sa'o'i 48 ta sake duk fursunonin da aka kama ba bisa ka'ida ba saboda ra'ayinsu ko goyon bayansu ga gaskiya, in ji Tchiroma. Sai kuma jaridar Cameroon Tribune a nata shafin ta rawaito alkawuran Paul Biya: ci gaban matasa da mata, ci gaba da ƙoƙarin samar da zaman lafiya, sassauta tashi-tashin hankula bayan zaɓe, tabbatar da zaman lafiya. Ya yi alkawarin ne a jawabinsa na rantsuwar kama aiki a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Shugaban ƙasar na Kamaru ya ba da ra'ayi kan ayyukansa na farko. Jaridar Leadership Hausa a nata shafin ta rawaito mabiya mazhabar Shi'a sun yi zanga-zanga a Kano kan barazanar Trump ga Najeriya. Mambobin ƙungiyar 'yan uwa musulmi a Najeriya, IMN, da aka fi sani da Shi'a, sun gudanar da zanga-zanga a garin Kano ranar Asabar don nuna adawa da maganganun shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya yi barazanar mamaya ga Najeriya don yakar 'yan ta'adda. Jaridar Mali Point a nata shafin ta nakalto ministocin tsaro na ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger sun gana a birnin Yamai domin gaggauta kafa rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin Sahel, a wani yanayi da ke nuna ci gaba da kai hare-haren masu jihadi da kuma matsalar man fetur a ƙasar Mali. Jaridar Aminiya a nata shafin ta rawaito gwamnan Kebbi ya gargaɗi manoma da makiyaya kan su zauna lafiya ko su fuskanci hukunci. Gwamnan ya ce za su fara gurfanar da duk wanda suka samu da hannu a rikicin a kotu. Gwamnan ya yi wannan gargaɗin ne yayin da ya ziyarci mutanen da suka rasa muhallansu sakamakon rikici, waɗanda yanzu ke zaune a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar Arewa da ke Kangiwa. Jaridar TRT Hausa a nata shafin ita ta rawaito RSF ta binne gawawwaki a kabarin bai ɗaya, ta ƙona wasu domin ɓoye laifukan yaƙi, cewar likitocin Sudan. Ƙungiyar likitocin Sudan ta ce RSF ta tattara ɗaruruwan gawawwaki daga tituna da unguwannin birni, suka binne wasu cikin kabarin bai ɗaya, sannan suka ƙone wasu a wani yunkurin ɓoye shaidar laifukan da suka aikata wa fararen hula. Sai kuma jaridar RFI Hausa na da shafin ta rawaito sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda kusan 48 cikin ƙasa da sa'o'i 48 a sassan ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta ƙara zafafa ayyukan farautar 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya da kuma masu lalata tattalin arziki a sassan ƙasar, inda ta samu gagarumar nasara cikin sa'o'i 48 da suka gabata. Jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rawaito Saudiya ta sanar a ranar Lahadi cewa ta kashe wasu 'yan ƙasar biyu bayan yanke musu hukuncin kisa bisa samun su da laifin shiga ƙungiyar ta'addanci da ke shirin kai hare-hare a wuraren ibada. Jaridar Hausa Bakwai ta ƙara nakalto cewa Ukraine ta buƙaci gwamnatocin ƙasashen Afirka da su yaƙi ɗaukar sojojin haya daga nahiyar domin yaƙi a cikin sahun sojojin Rasha. A cewarta, akalla 'yan Afirka 1,400 daga ƙasashe 36 ne ke fafatawa a Ukraine a madadin Rasha. Za mu karkare ne da DW Hausa na ta shafin ta rawaito Alshara na Siriya na ziyara a Amurka. Wannan ita ce ziyara ta farko da wani shugaban Siriya ya kai Amurka tun bayan samun 'yancin kan ƙasar a shekarar 1946.
To madalla, masu kallo, muna tare da Alhaji Yaya Barista kamar kowace Litinin, insha Allah tare da shi za mu tafiyar da wannan zaure na Mu Zagaya Duniya a daidai wannan lokaci. Yaya Barista, barka da warhaka.
To madalla Abdulaziz, masu kallo da sauraro, da fatan za su kasance tare da mu. Madalla.
To insha Allah kai tsaye za mu fara da jaridar Le Reporter na nan cikin gida, inda ta ce Issa Tchiroma ya kawo ƙarshen shirunsa bayan ya ɓace daga idon jama'a tun ranar 5 ga watan Nuwamba. Ɗan siyasar ya bayyana wani faifan bidiyo a shafinsa na Facebook a jiya Lahadi 9 ga watan Nuwamba. Shugaban dai a cikin wato wannan faifan bidiyon ya yi tir, ya yi Allah wadai da bikin rantsar da shugaba Paul Biya. A ranar 6 ga watan Nuwamba, al'ummar Kamaru sun ga yadda aka yi garkuwa da su a jihar su, kuma abin kunya ne. Ya ce yana ba wa wato gwamnatin Mr. Biya sa'o'i 48 ta saki duk fursunonin da aka kama ba bisa ka'ida ba saboda ra'ayinsu ko goyon bayansu ga gaskiya, a cewar Tchiroma. Alhaji Yaya Barista, wannan dai kowa ya san wato yadda wannan bidiyo da ya karaɗe ko ina tun jiya, kuma sakamakon zaɓe da riga an bayyana, kamar yadda kowa ya sani, shugaban Mr. Biya ya riga da ya fara aiki tukuru. Me muke gani zai iya faruwa?
To da farko dai Abdulaziz, shugaba Mr.
Bayan sa'o'i ko 48, me kake hasashe, kake tunani, kwala misali, zai iya faruwa idan dai ba sako waɗannan fursunoni ba?
To mu ce dai shugaba Biya ya ɗauki rantsuwa ranar 6 ga wannan watan. Ya ɗauki rantsuwa kuma ya ɗauki alƙawuran da ya maimaita, ya ta maimaita su shekara 43. Ka ce wai ya fara aiki gadan-gadan, wato dai ya ɗauki dai rantsuwa tukuna, bai fara aiki ba.
A tun da ya yi rantsuwa shi ke na yi alkawari ne, alkawari suke ɗauka.
To alkawari, an ɗauki alkawari.
Ba dai gani a ƙasa ba za a ce.
An ɗauki alkawari kamar yadda aka saba ɗaukan alkawarin shekara da shekaru, kullum haka ne. Issa Tchiroma Bakary, magoya bayansa suna ta jira su ga, su ji abun da zai faɗa bayan gwastan da aka yi na kwana 3 na rufe kasuwanni, wanda ya girgiza ƙasar nan, wanda ainihin mun ga yadda wato magadan gari da saraku da manyan shugabannin garuruka, yadda ainihin wato suka yi ta fita da lasifika suna kira, suna roƙon mutane don Allah su zo su buɗe kasuwa, su zo su buɗe shaguna. An zuba jami'an tsaro, an yi kaza, an yi kaza. To kowa dai ya ga dai abun da ya faru a wannan lokaci har zuwa jiya ya fito ya yi wannan magana, duba ganin cewar ma baya ƙasan. Ainihin wato ya yi maganan cewar sa'o'i 48 wato gwamnati ta saki duk wa'anda ta kama, ainihin wato fursunonin siyasa.
Wanda a ganin shi a dalilinsa ne ko?
Yawwa, to kira a saki matasan da aka kama kusan ɗaruruwa, ni a wajena ina ga ba laifi ba ne a sake su, domin duk inda aka yi guguwan siyasa irin wannan dama sai an samu irin wa'annan matsalolin ɗin. To amma yana da kyau yanzu kuma gwamnati ta ga abin da ya faru, gwamnatin Mr. Biya sai ta sake lale kuma ta canza tako, ta canza salon takon tafiya. Ta ga abin da ya faru tun zamanin kamfen zuwa yanzu, abin da wato Issa Tchiroma Bakary ya girgiza su, duba ganin cewar ba a taɓa tunanin cewar al'amarin zai juye da mujiya hakan nan ba. To a gaskiya ni abin da zan ce, ya kamata a ce gwamnatin ɗin ta duba, ba wai lallai a sake su duka ba, domin akwai wanda aka kama haka nan a waje, akwai kuma wanda aka kama sun fasa shagunan mutane, akwai wanda aka kama kuma da kayan su supermarket, sun saci kaya. To ya kamata irin wannan barayi ne, ya kamata a hukunta su. Kuma a gaskiya 'yan sanda sun yi, me ake kira, ya kamata kuma a yi bincike irin 'yan sandan da suka yi kisan gilla, suka harbi matasa masu zanga-zanga, sun kashe su da dama, kuma sun yi harbin kan mai uwa da wabi. Akwai harbe-harben da suka yi ta yi ma mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, sun yi asarar rayukansu. To ya kamata ce gwamnati ta binciki wannan al'amarin. Wanda yake akwai ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan wanda yake wani local government ko wata anguwa, wani gari, wanda kusan babban ɗan sandan da yake a wannan garin da hannunsa ana zargin cewar shi da kansa ya buɗe wuta, ya kashe mutane kusan uku ko huɗu a wannan gurin ɗin. To a halin yanzu ma a yanda muke samun labari ana cewa ma kusan baya nan, kusan baya ma garin, kaza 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 kaza. To kin kaga irin wannan abubuwan duk za su iya kawo matsala ga ɓangaren al'umma da kuma su kansu jami'an tsaro. To ya kamata a ce gwamnati ta tashi ta yi ƙoƙari ta yi daidaito tsakanin matsalolin da aka samu tsakanin su kansu jami'an tsaro Da al'umman gari da kuma sauran ƙabilu, domin abun ma ya kawo har da maganan ƙabilanci da wasu abubuwa da dama. To ya kamata a ce a yi ma tuƙƙan hanci, in ba haka ba za ka ga wato wannan abubuwan ɗin za su je inda ba a zata ba, zai isa inda ba a zaci cewar zai isa ba. Maganan sakin matasa, ya kamata a ce a yi bincike, wanda ba su da laifi gaskiya ina goyon bayan a sake su. Wanda aka kama su da kayan sata da kayan mutane, to ya kamata a ce a hukunta su domin kada su yi a gobe. Ya kamata a ce su fuskanci hukunci. To shi kuma babban ɗan adawa, ni a nawa ganin bakin alƙalami ya riga ya bushe. Middin an riga shugaban ƙasan da aka ce wai ya ci zaɓe, ya kasance cewar ya ɗauki rantsuwa, to kawai ni ina ga ba wani sauran wata rigima kuma. Ya kamata duk da tayin da ake yi mashi ya zo a tafi da shi a gwamnati, ya ƙiya, to ina ga ya zauna independent, kada
ya tabbata ya yi mishi tayin Prime Minister?
Wato, Wato ba, wato tayin ɗin da yawa, irin maganganun da ake faɗan ɗin duka zai iya yiwuwa ai an saba yi masu tayin ɗin, kuma ai daga cikin 'yan adawa ma da yawa akwai wanda aka yi ma tayi, kuma shi Issa Tchiroma Bakary ai an saba yi mai tayi kuma a gwamnatin ɗin kuma yana karɓa. To kaga kar ka yi mamaki yanda ya girgiza sun a hakan ɗin, zai iya yiwuwa a yi mashi tayin ɗin. To kaga kuma middin idan ya ƙara bin tafiyar, to kaga shi kuma ya ɓata rawansa da tsalle. To gwanda ya zauna inda yake kuma a zauna lafiya. Yanzu daga ranar 6 ga wannan watan mun fara shiga lissafin shekara 7, 2030 da nawa da biyu ko? To sai abin da Allah ya kai.
Mandan shugaba Paul Biya ko?
Wa'adi na takwas.
Wa'adi na takwas. To, za mu ci gaba dai da Cameroon Tribune, a nata shafin ta ce alkawuran Paul Biya, ci gaban matasa da mata, ci gaba da ƙoƙarin samar da zaman lafiya, sassauta tashe-tashen hankula bayan zaɓe, tabbatar da zaman lafiya. Ya yi alkawarin ne a jawabinsa na rantsuwar kama aiki a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Shugaban ƙasar na Kamaru ya ba da ra'ayi kan ayyukansa na farko. Ina fata na ka saurari wannan jawabin nasa ko, Alhaji Yayi Barista, wanda ya yi
Ranar da
makamancin jawabinsa, alkawuran da ya ɗauka kusan ɗaya ne ɗauka.
Ranar da aka rantsar da shi, ranar da aka rantsar da shi, a nan ka san a nan mun wuni da ruwa, kuma mun kalli bayanansa duk da a TV wannan ya yi damu saboda ruwan da aka yi, amma a yanan gizo mun ga irin alkawuran da ya ɗauka. Abdulaziz Garba, abu ne nake so ka gane, a Afirka ko a Kamaru, kullum shugabanninmu wato kaman abun kaman tayan keke ne. Kaman tayan keke ne, inda ta gaba ta taka nan ta gaba za ta taka. Kuma tayan keke in akwai huji, in ya je ya dawo zai ƙara takawa a wannan wajen. Tayan keke a guri ɗaya ke juyawa, ka gane? Shekara 43 kullum maganan matasa da mata, tattalin arziki, kaza kaza kaza. Yanzu idan ka duba ka bincika, sai ka ga a wannan abubuwan gaba ɗaya wanne ne aka yi a wannan ƙasa? Menene yake tafiya? Shin matasan ɗin sun samu aikin? 2018, in ba mu manta ba, ai da aka ɗauki rantsuwan ma kusan irin wannan alkawuran ɗin ne ya yi a wannan shekaran ɗin, yau shekara 7. Yanzu sai mu auna alkawuran da ya yi a shekara 7 da ya wuce, yau zuwa yau, shin wanne ne aka cika, wanne ne ba cika ba? Shin an samu kaso nawa cikin 100? An samu 35%, ɗari talatin da nawa da biyar cikin 100, ko 40 cikin 100 an samu, ko 50 cikin 100 an samu? To sai mu duba mu ga wani ci gaba aka samu, wani kuma ci baya aka samu. Shekara 7 ɗin da ya wuce wani aiki aka yi? Bana tunanin abun da ba a yi ba a shekara 7 da ya wuce, 2018 zuwa yau, a ce kuma za a yi shi daga yau kuma zuwa 32, yana da matuƙar wuya ƙwarai da gaske. Amma dai ya zo ya cika alkawari. Me ya cika alkawari? Ya cika kundin tsarin mulkin ƙasa, ya cika doka a sharaɗi ranar 6 ga wata zai zo ya yi rantsuwa, zai zo ya yi jawabi, shikenan a tafi. To wannan kam alkawari ya cika. Amma alkawuran da za a ɗauka ma al'umma, a gaskiya ni ba ni da ƙwarin gwiwa wannan alkawuran za su cika.
Za ta faɗa ne ba cikawa.
Domin ni a ganina duk wanda ma ya yadda cewar abin da ya faɗa za su tabbata, to ina ga shi ya yaudari kansa, ba Paul Biya ya yaudare shi ba. Shine kawai.
To, mu dai muna jira mu ga yadda zai kaya ko. Jaridar Leadership Hausa za mu ci gaba da ita. Mabiya mazhabar Shi'a sun yi zanga-zanga a Kano kan barazanar Trump ga Najeriya. Mambobin ƙungiyar 'yan uwa musulmi a Najeriya, IMN, da aka fi sani da Shi'a, sun gudanar da zanga-zanga a garin Kano ranar Asabar don nuna adawa da maganganun shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya yi barazanar mamaya ga Najeriya don yaƙar 'yan ta'adda. Gaskiya zanga-zangar ta ƙazanta, Alhaji Barista, idan aka duba makon da ya gabata, ƙarshen mako, kuma tutar ma Amurkan ɗin an hango wasu suna wato ja haka na ƙasa da sauransu, kuma akwai masu furta kalaman ma ƙiyayya da ɓatanci ga wannan shugaban Amurka, wato Donald Trump, musamman game da wannan furuci. To, har ila yau da in ka duba abin na tada ƙura a ƙasar tarayyar Najeriya. Me zaka, wani tsokaci zaka kan fitowar waɗannan 'yan Shi'a kan wannan wato al'amari ko wannan furuci na Donald Trump?
Kamin 'yan Shi'a su fito, akwai manyan malamai da yawa da suka fara fitowa suka faɗi ra'ayinsu akan ainihin wato wannan abun da Trump yake so ya yi. Haka zalika kuma akwai fastoci da dama da suka fito suka yi magana. Haka zalika, in ban manta ba, akwai gwamnan, ina ga gwamnan Delta ne ko, in ban manta ba, wanda yake shi ma ya fito ya yi magana, ya yi tir da Allah wadai da wannan al'amarin da Trump ya faɗa. Akwai Barista Solomon Dalung ya fito ya yi magana. Akwai su dai da dama wanda ɓangaren Kiristoci da Musulmai wanda suka fito suka bayyana ra'ayinsu. Muzaharar mazhaban Shi'a abu ne wanda yake sun yi shi akan doka, kuma sun yi shi akan tsari, kuma a matsayinsu na 'yan ƙasar Najeriya suna da hurumi su yi wannan domin su nuna ƙiyayya ga wata ƙasar da take ƙoƙarin wargaza ƙasarsu. Duk matsalan da suke fama a ƙasarsu da sauƙi akan in a ce Amerika ta shigo ƙasar Najeriya. Abu na farko. Abu na biyu, wannan shine zai nuna maka cewar idan aka ce ana maganan ƙasa, to kowa ɗan ƙasa ne, kowa kuma zai me wani gudunmawa, wace irin gudunmawa zai ba da domin ya kare ƙasarsa. A matsayinsu su 'yan Shi'a, su dama muzahara sabonsu ne. Su muzahara ba wani baƙo ne a wajensu ba. Muzahara, ni na san 'yan Shi'a za su tashi daga Kano ko daga Fagge ko daga Zaria Road ko daga Ibrahim Taiwo Road, za su tashi Obasanjo Road, duka cikin ƙwaryan Kano na wannan hanyoyin, duk 'yan Kano sun san inda nake faɗa. Za su tashi tun daga nan su yi tattaki zuwa Zaria Road, su tafi har Zaria, su tafi har Zaria, har garin shi shugaban nasu za su isa, kuma da ƙafa. Kilomita nawa ne? Kamar in ce maka kamar Yaoundé Douala ne.
A ƙafa?
Eh, kamar Allah, kamar Yaoundé Douala, ina gaya maka.
Nisa fa.
Kamar Yaoundé Douala ne, Kano Kaduna ba. Duk wanda ya san Yaoundé Douala, ai duk masu kallo sun sani. Wanda ya san Yaoundé Douala, in ce mashi a ce Kano Kaduna, to hakan ne, Yaoundé Douala ne, ka gane ba? Kuma a haka za su tafi da ƙafa, za su tafi da ƙafa, wato har Zaria, har cikin birnin garin Kaduna ɗin haka za su tafi. Birnin garin Kaduna kamar in ce maka Douala Edéa ne. Zaria da Kaduna, cikin garin Kaduna kamar Edéa Douala ne, haka garin yake, ka gane ba? Wannan gudunmuwan da za su iya badawa kenan, wanda yake duk ɗan Najeriya mai hankali, imma pastor, imma musulmi, imma Kirista, imma musulmi, imma ɗan gargajiya, imma mai bautan gumaka, imma wanda ma ba shi da addini ma sam, shi kam gashi nan yana zaune, to ba zai so abin da zai taɓa ƙasarsa ba. Duk matsalan 'yan kidnappers da ake fama da su da waye-waye, America in ta shigo ta fi su illa, ta fi su ɓarna, ka gane? To duk wani mai hankali wanda baya so ƙasarsa an jima ya zama ɗan gudun hijira a wata ƙasa da sunan cewar ƙasarsa ta wargaje saboda yaƙin Amerika, to ba zai so wannan ba. Kuma duk wata gudunmawa da zai ba da, zai iya ba da. To kaga mazhaban Shi'a abu ne wanda yake sun saba wannan mazhaba, muzaharan ɗin sun saba, ba baƙo ba ne a wajensu, kuma sun ƙware a wajen tsara muzahara domin su aikinsu ne, ka gane ba? To kaga abu ne wanda yake da kyau, kuma tsarin suna kare ƙasarsu ne. To kowa abun da zai iya yi domin ya kare ƙasarsa, domin duniya ta gani su kaɗai ne suka yi muzahara. Su kaɗai ne a addinan gaba ɗaya ma, su kaɗai ne suka yi. Sai dai sauran da kowa da ya fito suka nuna alhini da Allah wadai, kamar Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaban JIBWIS, shi ma ya fito ya faffaɗi abubuwan da irin illa da kuma ɓannan da Amerika take so ta yi a Najeriya. Suna nan da yawa. Muna fatan gwamnatin Najeriya ta ɗauki manyan matakai a kan wannan abu, kuma rundunar sojin Najeriya, rundunar tsaron Najeriya, wannan ƙalubale ne a gare su. Ya kamata su ɗauki matakan gaggawa.
Wajen kare kansu da kuma kare ƙasarsu. Haka zalika al'umma da addu'o'i da alƙunutu, kamar yadda Dr. Abdallah Kaduna ya faɗa ɗazu a shirinmu na safe. Ba abun da ya fi addu'a. Kuma a gaskiya ina gaya muku, kamar yadda Dr. Abdallah ya faɗa, Najeriya ta wuce inda kowa yake tunani. Akwai waliyai a Najeriya. Wallahi tallahi, Najeriya sun daɗe, in ba don addu'a da roƙon Allah ba, Najeriya da ta daɗe da wargajewa. Ajandan Boko Haram na wargaza ƙasar Najeriya ne. Ajandan 'yan kidnappers ɗin nan, 'yan Delta nan, 'yan wanda suke shigo wannan suna harkar Duk da Najeriya ta daɗe da wargajewa.
Addu'o'i ne suke tasiri ko?
Saboda haka na tabbata Trump da wuya ya cimma burinsa, da wuya kuma ya aiwatar da wannan aikin ɗin, abin da yake so ya yi, domin na san cewar akwai wanda za su gaya ma Allah kuma Allah ya ji su a Najeriya, suna nan bayin Allah. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda dai kowa yake faɗa, ko da ya yi ba zai samu nasara ba. Ballantana ma ni ina hangen cewar da wuya ya aiwatar abin da yake buƙata. Kuma kaga akwai Rasha ta gargaɗe shi, akwai ƙasar, ina ga in ban manta ba, ƙasar China ta gargaɗe shi. Ƙasar China tana da hannun jari, ko kuma ƙasar China, bari in gaya maka, ƙasar China ba ƙasar da take cin arzikin Najeriya kamar ƙasar China. Kuma ba kaso 70 ko 75 cikin 100 na al'umman ƙasar Najeriya to da China suke alaƙa. Duk kasuwanninmu a Najeriya da China ce, duk kasuwanninmu China ce, komai China ce. To kaga dole ne China ta gargaɗi America. Haka zalika ƙasar Rasha ta gargaɗi America. Kaga wannan zai iya kawo masu matsala ma ta fannin diplomasiya tsakaninsu. To kaga wannan shine yake da kyau.
Madalla, Alhaji Yaya Barista. Mu ci gaba da Mali.net, inda ita nata shafin ta rawaito ministocin tsaro na ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger sun gana a birnin Yamai domin gaggauta kafa rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin Sahel a wani yanayi da ke nuna ci gaba da kai hare-haren masu jihadi da kuma matsalar man fetur a ƙasar Mali. Wannan taron nasu ya biyo bayan wanda suka yi ranar 19 ga watan Oktoba, watan da ya gabata, amma wannan ɓangaren hafsan hafsoshin waɗannan ƙasashe uku ne, da Mali da Nijar da Burkina Faso. To wannan dai jami'an tsaro ne, ko in ce ministoci na tsaro na Mali da na Nijar da Burkina Faso, sun samu kyakkyawan tarba ga Janar Abdurrahman Tchiani a can wato Yamai. Ya kake ganin wannan taro sun fi ta'allaka ne a wannan karo game da al'amarin da ake fuskanta, musamman ga ƙasar Mali na ƙarancin man fetur da kuma yaƙi da ta'addanci na ƙungiyar JNIM tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku?
Dole ne su samu kyakkyawan tarbo saboda su ya su ne, 'yan uku ne, 'yan uwan juna ne, aƙidar su ɗaya, ƙungiyar su ɗaya, komai nasu ɗaya ne. Amma na kusan zan iya cewa ma sun makara a irin wannan taro, kuma wai maganan haɗa runduna da za ta yaƙi harkan ta'addanci a tsakaninsu, wannan sun makara, da ya kamata a ce tun wuri ne suka yi wannan tsarin.
Ba ma karo na farko ba ne.
Duk da haka Ka san matsalar ɗin, ana wannan kafa wannan rundunonin ɗin, ba a kula da wannan rundunonin tsaron ɗin.
suke wannan tsari.
Inda ana kula da su, akwai kayan aiki na zamani, akwai abubuwan da suka kamata, kuma akwai Liptako Gurma.
bayanan
Bayanan asiri.
Kana sane ko? Da Liptako Gurma farkon akwai wata abin nan da suka taɓa kafawa tsakanin su uku lokacin farkon da aka yi juyin mulki a Niger.
Shine
akwai rundunar tsaro tsakanin su, su ya su ta bai ɗaya, Liptako Gurma. To ita ma ta ma mutu ne kwata-kwata, ba
Shine nake gaya maka, ba a kula da rundunan ɗin ne. Idan aka kafa su, an kafa su kawai. To amma muddin inda za a kula da su, a yi amfani da bayanan sirri. Kaga bayanan sirri, FBI fa yana da matuƙar muhimmanci a tsaro a ƙasa fa. Duk inda aka ce maka akwai ƙwararru a wajen fannin binciken tsaro, akwai ƙwararru a wajen gano masu laifi a ƙasa, wanda yake wato ana kira wato kawai in ce maka CID, to gaskiya za su taimaka ƙwarai da gaske. Haka zalika kuma dole ne su yi amfani, su yi musayan bayanai na ƙasashen duka guda uku. Kowace ƙasa ta san matsalan waccan ƙasar, kowace ƙasa ta san kalan matsalan waccan ƙasar, to su san ƙofofi da lunguna da saƙon da ainihin 'yan ta'addan nan suke maƙalewa. Kuma ya kamata a ce su yi me ake kira jami'an tsaro kamar mafarauta, ka gane? Ba wai su zauna a bariki sai 'yan ta'adda sun kawo masu hari su mai da martani su kare kansu ba. Ya kamata a ce wannan jami'an tsaron kullum patrol suke tafiya, kullum za su tafi, wato za su tafi farautan 'yan ta'addan ne.
kafin a kai musu hari, ya zamana suna
Kullum runduna ce kawai za su fita farauta ne kawai, su yi amfani da na'urorin zamani, na'urorin hangen nesa da dai sauransu, wanda yake idan suka hango 'yan ta'addan nan kuma ya kasance cewar suna aiki tare kafaɗa da kafaɗa, sojojin ƙasa da na sama, wanda yake duk inda sojojin sama ƙasa suka kakare, dole ne sojojin sama su kawo ɗauki. Inda sojojin sama ba za su iya kai ɗauki ba, dole ne na ƙasa su kutsa. To middin suna fita irin wannan patrol, kuma ya kasance cewa duka ƙasashe uku nan a ce akwai base base ɗinsu ta wannan ɓangarorin, a ce wa'ancan sun fito, wa'annan sun fito, tsakanin kwamandoji ya kasance cewar akwai tsari na musayan bayanai, akwai tsari na yaƙi, yanda za su aiwatar da patrol ɗinsu ya kasance cewar sun cimma inda 'yan ta'adda suke. Amma ba wai sai 'yan ta'adda sun kawo hari a gari a kira su zo ba da waye-waye. No, ya kamata a ce sun fi kowa sanin inda 'yan ta'addan suke. To ya kamata a ce su rinka kai musu farmaki. Duk inda suka kai farmaki a wata daba, suka kashe na kashewa, na gudu ya gudu, na mai ji rauni ya ji rauni, suka watsa wancan daba. To duk inda suka yi wata ɗaya suna irin wannan patrol ɗin, za ka ga ƙasashen sun samu zaman lafiya. Duba ganin cewa dabobin 'yan ta'addan za su watse, wasu za su mutu, wasu za su ji rauni, wasu za a kama. To daga ƙarshe za ka ga wasu ɗin in sun ga wuta za su tuba, za su rungumi sulhu. To kaga wannan shine tsari ne mai kyau. Ya kamata a ce su canza tsari, ba irin yadda suka kafa na shekarun da suka gabata ba. Wannan su yi sabuwar tafiya, sabon tsari, sabon yaƙi, ba irin tsarin Najeriya ba, Operation Lafiya Dole, Operation Hadarin Daji, Operation Damisa, Operation kaza, Operation kaza, amma suna nan ba sa tafiya operation ɗin. Mafi akasari su Bello Turji sun kawo operation, su kuma su ce za su kare kansu, ko kuma kamin su je ma su Bello Turji sun gama abun da suke yi. To Operation Damisa na ko Operation Hadarin Dajin da suka je, ya kamata ce inda hadari yake taso a ce su rinka tinkaran 'yan ta'addan ɗin. To ba sa yi, shine problem ɗin ai.
Za mu ci gaba da TRT Hausa a shafinta. Ita ta ce RSF ta binne gawarwaki a kabarin bai ɗaya, ta ƙona wasu domin ɓoye laifukan yaƙi, cewar likitocin Sudan. Ƙungiyar likitocin Sudan ta ce RSF ta tattara ɗaruruwan gawarwaki daga tituna da unguwannin birnin, suka binne wasu cikin kabarin bai ɗaya, sannan kuma suka ƙona wasu a wani yunkurin ɓoye shaidar laifukan da suka aikata wa fararen hula. Alhaji Barista, wannan sabon salo ne wanda kuma ba zan ma yanzu ba za a ce ma sabon salo, domin tsawon shekara da shekaru suke wani aika. Za a ce dai kawai kamar dubu ne ya cika ko asirin su ne ya toni. Ita rundunar RSF ƙarƙashin Muhammad Hamdan Dagalo, tsawon shekara da shekaru dama akwai kisan da suna yi na kiyashi ko kisan ƙare dangi a yankuna da dama a ƙasar Sudan. To wannan karon dai bincike ne ya bincike aka gano, musamman waɗanda abin ya shafa, waɗanda sun tsira, su suke ba da wato ainihin bayani, suke ba da shaidar abin da ake wato fuskanta a can. Sannan kuma akwai wata na'ura ta ko in ce tauraro ɗan adam, ita ce ta gano wasu kabarurruka ɓoyayyu tsawon shekara da shekaru, wanda wannan ɓangare na RSF ƙarƙashin Muhammad Hamdan Dagalo suke ta aika-aikan, su kama na kamawa, su kashe na kashewa, su binne. To a yanzu dai asirin su ya tonu, kuma an gano waɗannan kabarurruka, likitoci sun tabbatar ga hakan, kuma ita ma hukuma ta lafiya WHO ta yi Allah wadai ga ire-iren waɗannan al'amari. Ga matsananciyar yunwa kuma da ba za mu manta ba ƙasar Sudan ke fama da ita a yanzu. Alhaji Barista, me za ka ce akan
Ba abun mamaki ba ne idan ka ji irin wannan rahoton ɗin. Duk ƙasar da aka yaƙi a duk duniya haka ne. A duk duniya, duk ƙasar da aka yi yaƙi, inda irin shi yasa muke jin tsoro maganar shiga Amerika Najeriya. Abun zai kai inda ba a zata ba a duk duniya.
Aka ita RSF ta ɓoye ne ba don kuma saboda kada a kama ta da laifin yaƙi?
Shine nake gaya maka, ai su Ai su 'yan tawaye ne ai.
Dama.
Su 'yan tawaye ne, dole za su ɓoye saboda akan laifi suke. Ka gane ba? Akan laifi suke, wannan kowa ya sani. Doka akan saɓa ma doka suke, kuma akan laifi suke. 'Yan tawaye ne, dole ne su ɓoye domin su kare kansu. Domin tabbas an jima watan wata rana kotun ICC za ta iya tuhuman shugabanninsu, kuma ana amfani da irin wannan bayanan ɗin ne. To kaga in suka ɓoye, to bayanan da za a rinka samu ƙananan bayanai ne wanda suke ba su da yawa, abubuwa za su yi sauƙi. To kaga yanzu kuma asirinsu ya riga ya tonu. Ni a wajena wannan ba abun mamaki ba ne. Har ila yau shi jagoran 'yan tawaye da kuma ainihin Alburhan, shi shugaba mai ci, to ya kamata a ce fa har izuwa yanzu su ne matsalan Sudan.
Middin za su zauna a teburin sulhu, su sauke girman kai da son mulki, su sulhunta, Sudan za ta zauna lafiya. Kullum ina faɗan cewar Sudan, wanda ya san Sudan yanzu abun tausayi ne. Duk wanda ya san Sudan a da, yanzu ya ga Sudan yadda ta kasance, yadda kuma 'yan Sudan yanzu suka zamanto, abun tausayi. Ina ganin labaru nan a wata tasha ta Turai, France 24, wallahi suna nuna yadda 'yan Sudan suka yi a kan bodan Chadi, shashin su Genenan nan, kan bodan Chadi na yadda suke nan abun tausayi ne. Wasu lifayan su, akwai rigan da suke tala-tala wanda ake kira da lifaya, wasu sitaran su haka suke sakawa su ɗan ɗaki inda suke zama baya kare ruwa, baya komai.
Bukka bukka.
Haka suke yi. Abinci ya zama masu wahala. Matan suna fuskantar fyaɗe, haka nan suna fuskantar matsaloli ƙwarai da gaske. Wasu ba san inda 'ya'yan suke ba, wasu ba san inda mazan su suke ba, wasu ba san inda matan suke ba. An kashe su, suna nan a raye, wallahi ba su sani ba. To kaga tashi hankali gaskiya abu ne wanda ake bukatansa ba, abu ne wanda
Alhaji Abbas, tun da asirin RSF yanzu haka na ya bayyana, wani irin kira ba za ka yi, alal misali, ga ƙasashen duniya gabaki ɗaya akan ɗaukar mataki game da ire-iren waɗannan abubuwa, ko yanke ko ɗaukar hukunci game ga hakan, tun da ya riga da ya tabbata kuma labari ne tabbatacce, gashi nan komai na nan a zahiri?
In ba ka manta ba, ƙasashen duniya sun manta da Sudan.
Har ila yau.
Ƙasashen duniya sun manta da Sudan. Yau in za su mai da hankali akan Sudan, wannan matsalar za ta ƙare. Ka gane? Sai ɗan abun da ba a rasa ba. To ya kamata a ce yanzu dole ne fa su fa ba za su tsira a wajen tuhuman su a harkan kisan kiyashi ba, za su tsira da wannan ba.
Dama.
To amma kamin a kai ga wannan, ya za a yi a samu maslaha ƙasan ta zauna lafiya? Kamin a kai ga wannan, ya za a samu maslaha domin ƙasan ainihin ta kasance cewar ta samu sauƙin yaƙin da ake tunkaran ƙasan ne, sauƙin yaƙin da ya ƙarar ya wargaza ƙasan ne? Yau Sudan Sud, Sudan ta Kudu, su kaga suna zaune lafiya, za a iya cewa menene? Allah ne ya fitar da su. Larabawa na lokacin da ainihin wato wa'ance suka so ɓallewa, cewa suka yi su ɓalle, su dama wa'annan bayi ne, su baƙaƙen Sudan, Sudan Jinena, wanda suke kira su baƙaƙen Sudan ne. Ka gane ba? Sudan ta Kudu da suka ɓalle yau shekara nawa? Yau abun tausayi, abun mamaki, yau ga Sudan ta Arewa wanda take Sudan wanda 100% Musulmai, 100% wanda suke ga birnin ilimi, ga abubuwa, yau ƙasan ita ce ta wargaje. Yau yankin su ne ya wargaje. Kaga abun tausayi ne. To ya kamata a ce gaskiya shugabanni biyun nan su haɗa kansu su sulhunta, domin su san yadda za su, wato yani ƙasan yadda za su zauna lafiya da al'ummansu.
To ina ga za mu karkare ne da Hausa Bakwai. Saudiya a nata shafin ta rawaito Saudiya ta sanar a ranar Lahadi cewa ko ta kashe wasu 'yan ƙasar biyu bayan yanke musu hukuncin kisa bisa samun su da laifin shiga ƙungiyar ta'addancin da ke shirin kai hare-hare a wuraren ibada. Alhaji Abbas, ya kake ganin wannan hukunci?
Ya yi daidai.
Ƙasar Saudiya.
Ya yi daidai. Ka san suna yi da Iran ma. Iran ma da kwanakin baya ba ta yi ba?
Kwanakin baya Iran ma ta yi.
Iran ma ta yi.
To amma Saudiya in ka duba dama ƙungiyar ce, to ita wannan ƙungiyar, alal misali, Alhaji Abbas, ba za ta iya ta bayyana ba, wala Allah akwai mambobi da yawa cikin wannan ƙungiya.
Babu.
Waɗanda su ma ana iya gano su.
Abun da nake so ka gane, Saudiya da Iran.
Ko waɗanda aka kama ana iya tuhume su.
Gwamnatin Saudiya.
Ko su fallasa.
Gwamnatin Saudiya da Iran sun san abun da suka yi. Sun gama binciken su. An zo gaban kisan ɗin.
Tun da kisa ya riga.
Ka gane ba? An gama komai. Yanzu in aka tambaye ka, zai yi ka ji an ce maka da kama su shekara 2 ko 3.
Yanzu ne aka
Ka gane ba? An gama komai, an zo gaban kisan ne kawai shine aka aiwatar. Abdulaziz, idan ana yin irin wannan hukuncin a ƙasashenmu, harkar ta'addanci da ya ragu a Najeriya ko Kamaru ko ƙasashenmu hakan nan. Yau Iran ko Saudiya, wallahi sai dai a ɓoye. Yau in ka kuskura, shi yasa kullum a ƙasashenmu nan in za ka tafi Saudi Arabia ko za ka tafi Iran ko za ka tafi irin manyan ƙasashen Laraba nan, kullum ake maganan cewar a airport inda za ka tashi da inda za ka sauka ka kula da jakanka. Idan ka yi wasa kuma ka kula, ba sani ba sabo ba taimako a wannan wajen. Kada ka kuskura ma wani ya ce maka, "Don Allah kaya ya yi mai yawa, abokina, ɗan riƙe mani wannan," don kun haɗu kujera ɗaya a jirgi, "Riƙe mani wannan, ɗan taimaka mani, in ka wuce gaba zan karɓa." Ka shiga uku. Ana kama ka da wiwi ko tramol ko ta cocaine, hodar iblis, fille ma kai za a yi.
Wannan shine, kuma wannan shine ka'ida. Baka ga ƙasan ta zauna lafiya ba, ba ga ƙasashen nasu suna ci gaba ba, ba ga ƙasashen nasu yanzu da bako da ɗan ƙasa dole ya bi doka da oda ba, saboda yanzu nan mutum in ya kuskure aka kama shi da laifi, yanzu nan kan shi za a fille, su ba ruwansu. Ka gani ba? Yau inda za a yi irin wannan hukuncin a ƙasarmu Najeriya ko a ƙasashenmu nan, wallahi 80, 95 cikin 100 sai 'yan ta'adda sun ragu. Ai abin da yake damun ƙasa irin Najeriya, misali, barayin gwamnatin da 'yan ta'addan ɗin da masu ɗaukar nauyin 'yan ta'addan ɗin da 'yan ta'addan ɗin ma wai a sa su a fursuna, wai har su zo suna yi ma mutane bore wai saboda ba a
In ma an sanar da hukuncin ma ba ba yin shi aikace.
zartarwa, Ka bar ma magana ma hukunci.
Tsawon shekara da shekaru.
Wai an sa su wai a fursuna, wai gurin gyaran hali, wai su zo suna bore wai ba a yanka musu naman shanu. Ka ga rainin hankali a wajen 'yan ta'adda. Samun waje ne. Ka gane ba? Wasu ko kuma ka ga an saka su a fursuna, ana waye-waye, ana je ka ka dawo. Inda ana fille masu kai, wallahi tallahi da sun yi hankali, da sun daina irin Yau Saudiya yau, yau Saudiya yau, ba ruwanta kai bako ne ko kai ɗan ƙasa, in aka kama ka da laifi fille ma kai za a yi.
wasu za su, zai zama wasu
Haka kuma zalika Iran. Iran fa in ta kama mai laifi ɗan Kamaru ko ɗan Najeriya ko ɗan wata ƙasa ko ita Saudiya, ba ruwanta da faɗan diplomasiyan ku. In dai ta tabbatar da cewar mutum yana da laifi, ofishin jakadancin ku za a tabbatar da cewar mutumin kunna yana da laifi kuma ya saba dokan ƙasa, kuma dokan ƙasa ta hau kansa, hukunci ya hau kansa, dole a fille mashi kai. Ka gani ba? Shi yasa za ka ga mutane suna taka tsantsan wajen tafiya Saudiya, wajen tafiya irin su Iran nan, irin ko su Dubai ko Qatar nan, Oman nan, haka suke yi.
Babu sakewa.
Eh, ka gane ba? Ka gane ba? No, ba wai babu sakewa ba. Shiga da kaya, shiga da kaya.
Abin da suke yi a wasu ƙasashen.
Misali, 'yan Kamaru da 'yan Najeriya sun yi ƙaurin suna wajen harkar damfara da shiga da kayan maye a wannan ƙasashen Larabawa, 'yan Kamaru da 'yan Najeriya, haka zalika da 'yan Ghana. Ka gane ba? Sun yi wannan ƙaurin sunan ne. Yanzu a da za ka ga 'yan Najeriya suna shiga da Saudiya, suna shiga da goro misali. Ka gane ba? Suna shiga da goro, suna shiga da yaji da wasu abubuwa. Yanzu a cikin wannan goron ko a cikin wannan yaji ɗin, a ciki ne suke sarrafa, suke saka ƙwaya ko suke saka wasu abubuwa ko maganin ƙarfin maza ko wasu abubuwan suna kai ma Larabawan nan. Ka gane ba? To da yawa suna shiga da wannan abubuwan ɗin kuma ana kama su, ai ba ƙarya ba ne. Ka gane ba? Shi yasa kake gani ana kira ga mutanen cewar idan mutum ya ce taimaka mani, ba ruwanka, baka san shi ba. Idan mutum ya ce don Allah abokina riƙe mani wannan, wuce nan, kazan nan, to shi zai bi ta wata hanya, shi ya saba tafiya, ya san hanyar ratse da zai yi, sai ya je can ka same shi a gaba. In ka tsira shi kenan, ya karɓa ya ce ya gode, baka san me a ciki ba. In an kama ka, ya daɗe, ya daɗe, ya tabbatar an kama ka, shi kenan, shi kuma sai ya yi gaba, ya saka ka a matsala.
Shi kenan.
Eh, to daga ƙarshe sai ka ga wanda aka kama da abu, wane ne mai abu? Wanda aka kama da kaya ba shine mai kaya ba, alhali kuma ba shine mai kaya ba, mai kaya daban. Ka gane ba? Mai kaya daban. Wani alarama a jihar Sokoto, a Zamfara, da aka kama shi da irin wannan kusan shekara 2 ko 3, Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya, zamanin Buhari ne, da ambassador Najeriya da yake a can, da fuɗan diplomasiya aka tabbatar da cewa alaraman har yanke mai hukuncin kisa, shi ma za a fille mashi kai, dan Zamfara ne. Ka gani? Aka bincike kai bincike, aka tabbatar da cewar kayan ba nashi ba ne. Allah ya tsirar da shi da addu'a da roƙon Allah. Amma har an sa ranar fille mashi kai, suna nan da yawa.
Ikon Allah, wannan
To kaga wannan tsari ne a Saudiya da Iran.
Ya ci nahiyar Afirka su ma yawanci ƙasashe gaskiya su yi koyi ga hakan, saboda gaskiya zai zama izina ga wasu idan ka duba.
Rashin hukunci a ƙasashen mu ya sa mutane ba sa tsoron yin laifi.
Ana hukunci, wato ba mutunta. Wasu da dama, Alhaji Abbas, za ga za a sanar, ko da za a yi zaman kotu, alal misali, za a yi shari'a da sauransu, za a sanar cewa an yanke hukuncin kisa ko an yanke hukuncin zama gidan yari da sauransu. To amma za ga mafi akasari su ai suna fitowa, muna gani da yawa, musamman ga nahiyar Afirka. To amma da ana tabbatar da shi yadda ake gani kamar Saudiya da wasu ƙasashe,
hukuncin ɗin, aiwatar da hukuncin ɗin shine
Yawwa, shine kawai. To madalla, injiniya na nuna mana 'yan yatsa. To madalla, insha Allah gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu, za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya kamar yadda muka saba a cikin shirin Mu Zagaya Duniya. Godiya ta musamman ga duk waɗanda suka saurari mu a daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye, Adamu Sadu injiniya, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu da mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sadu, muke ce da ku, ku huta lafiya a gidajenku, sai gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.